Cece-kuce ta ɓarke a shafukan sada zumunta tun biyo bayan waɗansu kalamai da shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwa suka yi ga gwamnatin shugaba Abdurrahman Tchiani da kuma CNSP, inda suka buƙaci CNSP da ta gaggauta shiryawa tare da buɗe kan iyakokin Benin da Nijar, inda 'yan kasuwar suka faɗi dalilai masu tarin yawa. To sai dai a nasu ɓangaren waɗansu 'yan Nijar ɗin, musamman ma masu goyon bayan gwamnatin ta CNSP, sun caccaki waɗancan 'yan kasuwa, inda suka ayyana su a marasa kishin ƙasa tare da faɗar waɗansu kalamai a kansu. To sai dai al'umma daga jihar Maraɗi na fitowa tare da kare waɗannan 'yan kasuwa, inda muka samu wani ra'ayi daga dandalin Abu Zaid ɗan Nijar, wanda ya bayyana cewa Maraɗi ita ce cibiyar kasuwanci a duk faɗin jamhuriyar Nijar. Kenan kun ga ba laifi ba ne don 'yan kasuwa da ke jihar sun fito sun faɗi ra'ayinsu ko kuma sun yi kira na a buɗe iyakar da suke ganin can ne suke shigowa da kaya. Amma ba a samu wasu su fito suna zagin su da ganin laifinsu saboda soyayyarsu ga hukumomin jamhuriyar Nijar da gwamnatin CNSP ba. Kowanne yana da 'yancin ya faɗi albarkacin bakinsa a matsayinsa na ɗan ƙasa ba tare da cin zarafi ko zagi ba. Mu dinga mutunta mutane da kuma ra'ayoyinmu ya sha bambam. Wata soyayya ido rufe ko adawa ido rufe ba abin da zai amfana mana sai koma baya a ƙasarmu. Inda ya ƙarashe bayyana ra'ayin shi da cewar Allah ya kyauta. To sai dai an samu waɗansu a shafukan sada zumunta, musamman ma dandalin TikTok, inda su ma ke ci gaba da kare muradan waɗancan 'yan kasuwa na Maraɗi. To sai dai ana nan dai ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi akan wannan batu. Mu dai fatan mu a nan shine.